منهم أحدا. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Asabar, watan Ramadan yana da kwana 8, 1446 hijiriya, kuma yau muna 8 ga watan 3, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya kama a wannan masallaci na a wannan majalisi na masallacin Savannah Bank da ke cikin ƙwaryar birnin Sokoto domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke yi na yamma, wanda wannan shine majalisinmu na takwas. Muna cikin Suratul Kahfi, mun kammala aya ta 48. Yau Allah da za mu tashi aya ta 49, rubi alkitabu. Bismillah ar-rahman.
ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا، ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا.
To Allah yana ci gaba da yi mana bayanin abin da zai faru a farfajiyar tashin alkiyama, wanda shi ya fi kamata mutum ya sa a gaba ba dukiya ba, ya tuna don ya tsira. Sai Allah ya ce wa wudi alkitabu, kuma za a zo a ajiye littafi, littafin da mutum ya aikata ayyuka wanda aka rubuta ayyukan nasa tun a duniya. To Allah madaukakin sarki zai sa a zo da shi, a kawo shi nan farfajiyar tashin alkiyama domin a yi wa mutum hukunci da wannan littafin. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fi, sai ka ga masu laifi, masu manyan manyan laifi, mushfiqina, suna cikin tsoro da razani, mimma fi, saboda abin da littafin ya kunsa, abin da ke cikin littafin. Waya kuluna, kaji suna cewa ya wailatana, ya kai can mu, mali hadal kitabi, menene tattare da wannan littafi ne, wani irin yanayi ne, wani irin bala'i ne. La yughadiru saghiratan, baya barin ƙaramin laifi, wala kabiratan, balle babban laifi, illa ahsaha, face sai ya tona wannan laifin ko kuma ya ƙididdige wannan laifin, ya iyakance su don a mutum sakamako da su. Wa wajadu ma amilu hadira, sai su samu dukkan abin da suka aikata a duniya gashi nan an bujiro da shi, ya halarto wurin. Wala yuzlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai taɓa zaluntar kowa ba, ko kuma baya zaluntar kowa, yana ba wa kowa irin abin da ya aikata. A hadisi ya tabbata a cikin kitabun Zuhud na al-Imam Abdullahi ibn al-Mubarak al-Hanzali, Allah ya ji kansa da rahama, ta hanyar Ismail ibn Abdurrahman daga wani mutum cikin kabilar Banu Asad, majhul ne, lakin na ma'anar hadith sahih, tana ƙarfafa wannan ayar. Yake cewa wata rana Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce da Ka'ab ibn Mati al-Himyari, Ka'ab al-Ahbar, Ya ce masa, wai haka ya Ka'abu, haddisna hadisan min hadithil akhirah. Kai canka ya Ka'abu, ba mu labari mana cikin labaran da ka sani na ranar lahira, irin abubuwan da za su faru ranar lahira cikin abin da ka karanta a littafin ku na Ahlul kitabi. Tunda shi Ka'abul Ahbar ba Yahude ne asalinsa, ya rayu tun lokacin Annabi sallallahu alaihi, amma yana kan addinin iyayensa da kakanninsa. Mahaifinsa wani Alaramma ne na Yahudawa. Sai ya ɗauki Attaura, duk inda aka yi magana Annabi sallallahu alaihi sai sa ya ninke wajen ya rufe ko. Da ya ga mutuwa ta ci masa, sai ya kira ɗansa Ka'ab, yake ce masa, to ina so ka yi min alƙawari, irin alƙawari mai zafi wanda uba yake yi da ɗansa. Ya ce zan maka mana, me zai hana? Ya ce ko na mutu, duk inda na rufe a cikin Attauran nan ba za ka buɗe shi. Ya ce kakka damu, ba damu. Ya ɗau wannan alƙawarin. Ya ce to kuma can daga baya bayan mutuwarsa sai na ga al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi yana ta faɗaɗa, yana ta faɗaɗa, ni ko ban gan shi a cikin Attaura. Ashe ya rurrufe ko ina a ciki. Shi kuma ya laƙanci Attaura amma bai karanta inda ya alƙawari da mahaifinsa ba zai karanta ba. Daga baya zuciya ta raya masa, anya ba mahaifinsa ya koya masa wani alkhairi ne na zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ya watsi da wannan alƙawarin da ya da mahaifinsa. Yana buɗewa sai ga sunan Annabi sallama a ƙarar da sifofinsa. Sai ya zo ya yi imani bayan manzo Allah sallallahu alaihi ya bar duniya. Da haka sai ya zama shi Ka'ab al-Ahbar ana ƙirga shi a cikin mukhadramu, wanda ya riski musulunci amma bai imani ba sai bayan ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka'ab al-Ahbar kenan, amma sunansa Ka'ab ibn Mati al-Himyari. To saboda kwarewarsa da littattafan Ahlul kitabi yasa ya zama wani lokacin kamar reference ne, sahabbai suka koma zuwa gare shi su ji a cikin littattafan Ahlul kitabi ko an maganar nan da aka faɗa can ma an faɗa, in akwai wani abu da aka ninke ambatansa a nan, wataƙila a can an faɗa, sai kaga ya yi musu bayani. To sai na Umar ya ce masa, ka bani labari mana game da abin da ya shafi lahira. Sai Ka'ab yake cewa, ya amiral mu'minin, idza kana yawmul qiyamati rufi'a al-lawhul mahfuz. Ranar alƙiyama idan ta tsaya, to a lokacin nan za a ɗaukaka lauhul mahfuz. Walam yabqa ahadun min al-khalaiq illa wa huwa yanzuru ila amali. Za a ɗago lauhul mahfuz, kowa in ya ɗaga kai zai kallo ga ayyukan da yayi nan, yana kallon aikin da ya a jikin lauhul mahfuz. Qala, ya ce, thumma yu'ta bis suhufi allati fiha a'malul ibad. Sannan Allah ya sa a zo da littattafai na ayyukan da bayi suka yi a duniya. Idan aka zo da wannan, fatun sharu haula al'arshi, sai a zo a watsa littattafan nan a gefen al'arshi. To wannan yanayin shine daidai da faɗin Allah, wa wudi'a alkitabu, za a zo a watsa littattafai a ajiye su. Alwada'u fil lughati, a lugha an ce alwada'u, to ko dai zo da ma'anar a zo da abin da babu shi. Aka ce wada'a bi ma'ana ikhtalaqa wa ikhtara'a, wa minhu alhadith almawdu', ay alhadith almukhtalaq almasnu' almakdhub ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ba wannan ma'ana take nufi ba kenan ko? Sannan kuma alwada'u tana zuwa da ma'ana alhaqqu, shine sarayar da abu, a cire abu, a rage abu. Daga nan ne ma in aka kai mutum gaban alƙali akan bashi ko akan tara, sai a ce wada'a anhu alqadi ad-daina ko wada'a anhu al-madinu ba'd ad-daini, shi ne biyar bashin ya sarayar da wani sashe na bashi. Kaga alwada'u kenan ko? Amma kuma alwada'u tana zuwa da ma'anar isqat, shine jefar da abu. To shi kuma abun an jefar da shi za a gan shi a wajen ko? Daga nan ne ma idan mace ta haihu sai a ce wada'at al-mar'atu al-hamla idza anjabat aw asqatat. Ko bari ma in ta ana ce mata wada'at, kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at.
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها.
To a nan wata za'u ai tusqitu, isqat kenan ko? To kaga a nan sannan kuma Ajiye abu ma, mujarradin ajiye abu ma ana ce masa wawdi alkitab ko. Amma a cikin wannan asar din na cikin kitabun zuhud na Abdullahi ibn Mubarak, wannan abin da yake nufi yunshar, bi ma'ana yudau, bi ma'ana yunshar, sai a zo a watsa littattafan, to kowa sai ya ga aikinsa. A lokacin nan ne la yubadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wannan littafi duk kankantar laifi, duk girmansa, sai ya kididdige laifi. Al-imam al-Bazzar ya rawaito a cikin Musnad daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara da a gare shi, bi sanadin fihi da'af, kamar da Ibn Kasir ya faɗa, Allah ya tsarsa da rahama, cewa yukhraju li ibni adama yawm al-qiyamati salasatu dawawi. Kowane mutum za a fito masa da littattafai guda uku ranar alkiyama. Diwanin fihi al-amal salih, akwai littafin da ya ƙunshi kyawawan ayyukan da ya yi. Wa diwanin fihi dhunubu, akwai kuma wani littafi da shi kuma ya ƙunshi laifukan da mutum ya yi. Wa diwanin fihi ni'am min Allah alayhi ko manna Allah alayhi, akwai kuma littafin da ya ƙunshi irin tagomashin da Allah ya masa a duniya da kuma yadda ya da tagomashi. Duka ni'imar da Allah ya tsaye maka, ta rayuwa ne, ta numfashi ce, ta tufafi ce, ta abinci ce, ta alfarma ce, ta dama ce, ta lokaci ce, ta ƙuruciya ce, ta lafiya ce, duka za a zo da littafin da ya ƙunshi wannan. To an zo da littafin, a lokacin za a yi wa mutum keke da keke da abin da ya aikata a gaban Ubangiji subhanahu wataala, za a zo a zube shi. To shine Allah ya ce wa wudi'a alkitabu, za a zo a ajiye littafi, ko dai Lauhul Mahfuz ya ga ayyukansa, ko littafin da ya aikata ayyukansa, wanda a cikinsa akwai dawawinu fiha a'malul hasanati, al'amalul hasana, wa dawawinu fiha dhunubuhu, wa dawawinu fiha ni'amun manna Allahu biha alayhi. To wa wudi alkitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi. Allah ya faɗa a cikin suratul Isra cewa tabbas fa kowane ɗan adam yana da littafinsa da Allah madaukakin sarki ya adana masa a jikinsa, kuma za a fito da shi ranar alkiyama. Allah ya ce wa kullu insan
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Na'am.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Kitabaka.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Lokacin wa kullu insani, kowane ɗan adam, alzamna ta'irahu, mun liƙa masa littafinsa, fi unqihi, a wuyansa. Ta'ir a nan littafin kenan. Wani mun bayan wannan fassara cikakkiya lokacin da muke fassara suratul Isra, da haka ba buƙatar sai mun sake koma. Wa khuruj lahu yawm al-qiyamati kitaban, wannan ta'ir din za mu fito da shi a matsayin littafi ranar alkiyama, shine wanda wudi'a al-kitabu yalqahu manshuran, zaka tarar da littafin naka a rubuce, domin annashru yana nufin rubutawa, tayyibatun nashr, wacce aka yi mata rubutu mai kyau. Ya ƙara kitabaka, sai a ce maka karanta littafin ka, kafa da nafsika yau, wannan karatun kaɗai ya ishe ka, ba sai kowa ya zo ya taya ka ba. Amma baka isa ka yi abin da ba dai ba, domin alaika hasiban, akwai wanda yake kula da kai, kana da supervisor. Ko kuma ikra kitabak, karanta littafin ka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, littafin kaɗai ya isa ya zama maka abin ƙididdiga da lissafi. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Zumar: wa ashraqatil ardu bi nur.
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, sai ƙasa ta ɗauki, duniya ta ɗauki haske da hasken ubangijinta, ta dinga kyalli da sheƙi da hasken ubangijinta. Wa wudi'a alkitab, sai a zo da littafin ayyukan bayi domin a yi musu ƙididdiga da wannan littattafan. Waje abin nabiyina, za a zo da annabawa, Domin su tabbatar da cewa saƙon da aka turo musu sun isarwa da wayannan mutanen nasu. Washuhada'i, za a zo da shahidai. Wa qudiya bainahum, a lokacin za a yi hukunci tsakanin su bil haqqi, da gaskiya, wa la yuzlamuna, ba wanda za a zalunta. To shi wannan littafi in an zo, Qur'ani ya nuna cewa in an zo da shi din an ajiye, kowa za a bashi littafinsa. Wani za a bashi a hannun dama, wani za a bashi a hannun hagu, wani kuma ma ko a hannun hagun ne sai an juya hannun nasa ta bayansa, kamar yadda ayoyi suka nuna, ayar Suratu Alhaqa da kuma ayar Suratul Qari'a, duka sun nuna cewa wannan man utiya kitabahu bi yamini, wannan man utiya kitabahu bi shimali.
وأما من أوتي كتابه بيمينه.
Hasbuk. Kaga nan bi yaminihi an ƙara mai ta bi yaminihi, an kuma ce bi shimalihi, an ce kuma wara a zahari. Kaga duk za a ba mutum littafin a wayannan haihuwoyin ke. To lokacin tabbas duk wanda bai ba daidai ba sai ya shiga cikin zulumi. Fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi. A lokacin zaka ga mutane mujrimina masu laifi. A al-mujrimun jam'i ne na al-mujrim. Shi kuma al-mujrim shine murtakib al-jarima, wanda ya aikata laifi. Al-jarima kuma ko al-jurmu bi dhammil jim shine dukkan aikin da yake ba daidai ba. Wasu kuma malaman suka ce abin da ake nufi shine aljarimatu shine aikin da yake babba wanda yake saba wa Allah subhanahu wataala. Shine bature ke cewa crime. Fataral mujrimina, sai kaga masu laifi wanda suka saba wa Allah, suka cutar da bayan Allah, suka kuma zalunci kansu, mushfiqina mimma fihi, suna cikin halin tsoro da razani saboda abin da yake cikin wannan littafi. Waya kuluna, za ka ga saboda an zo daidai lokacin da sun san cewa asirin su ya tono, za ka ji suna cewa ya wailatana. Alwailatu a nan asali mubalaga ce ta alwailu, ya wailana ne. To amma sai aka ƙara ta'un lil mubalagha. Kun san aka ƙara ta'un, ta'u ta'anis akan suna lil mubalagha, kamar al'allama da alfakhama, irin su da addarraka. Da malamin da ya gagara kowa kenan sai a ce addarraka, wanda duk fannin da ya shiga zaka tarar da su ne akan gaba. Alfakhama kuma wanda shine duk wata falala da daraja da alfarma to ya isa ya kai ta, kamar yawanci ma sai wanda yake a cikin shugabanni shine gaba overall, shi yake cewa fakhamatul ra'is, fakhama. To waila, ya wailatana, wannan nudba ce da tawajju saboda ciwon da suke ji a cikin zuciyarsu, ai ya halakar mu. Mali hadal kitab, me ya samu wannan littafi ne? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, baya kyala ƙaramin laifi, baya kyala babban laifi, dole sai ya tona asirin mutum. Illa ahsaha, sai ya kididdige wannan laifin ya kawo shi nan. Ina ma laifin a ce yan ƙananan laifuka a ƙyale su. To amma ina, haka Allah madaukakin sarki ya kaddara cewa inna ma hiya a'malukum wa usiha lakum, ina kididdige muku ayyukan naku, summa uwaffikum iyyaha, zan zo in cika muku ita. Sai Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, duk abin da suka aikata za a kawo musu shi, saboda a lokacin da suke aikata shi akwai mala'ikun da suke rubutawa. Inna alaikum
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Na'am. Na'am. Allah ya ce hakika akwai masu kiyayewa, tabbas suna nan akan ku duk abin da kuke yi, masu girma masu rubutu suna sane da abin da kuke aikatawa. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Qaf, idh yatalaqal mutalaqqiyan.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ba wani furci da za ka yi da wata magana face a wajen da kai furcin akwai raqibun, mala'ika wanda yake kula, yarqubuka Atidun yana adana dukkan abin da ka faɗa a rubuce. Da haka na dama sunansa raqibun atid, na hagu sunansa raqibun atid. Wannan raqibun atidun din sifa ce. Wasu kuma malamai suka ce a raqibun din shine na dama, atidun din shine na hagu. Ala kulli hal dai akwai mala'ika a hagu, akwai mala'ika a dama, kuma kowannen su yana kula, kuma kowannen su yana rubutawa. Allah ya faɗa a cikin suratul Al-Imran, yawma tajidu kullu nafsin.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Allah ya ce ranar da kowane mutum zai samu abin da ya aikata na alkhairi, gashi nan an kawo masa shi a gabansa, shine wudi alkitabu. Duk abin da ya aikata na sharri kuma zai dinga burin ina ma dai a ce akwai wani shamaki mai nisa tsakaninsa da wannan aikin. Kullu nafsin ai kullu insani kenan. Da haka zama'ir din sun zo wifqa tabi'ati kalmatin nafs. Shi yasa ana ba ta lamirin mace, kai kuma a fassara sai ka ba ta lamirin namiji saboda larurar yarenka. Kamar da muka faɗa, annafsu tana zuwa da ma'anar al-insanu, tana zuwa da ma'anar ar-ruhu, tana zuwa da ma'anar al-qalbu, tana zuwa da ma'ana al-mashaa'ir. Wannan su ne ma'ani din da yawanci annafsu take zuwa a kansu. Kowanne kuma an tafi sai ka fassara ta bima yaqtadi al-hal. To wannan rana rana ce ta tonon asiri, a rana ce ta ba abin da ake kyalewa. Akwai mutumin da ya aikata aiki, shi a zatansa kamar ma an manta da aiki. To amma ranar in aka bujiro da aikin, sai ya shiga cikin firgici da tashin hankali, saboda da a duniya ya manta da irin girman da aikin yake da shi. Shi kuma Allah bai manta da shi ba. Shi kuma wani mutum bai nemi sulhu da Ubangiji subhanahu wataala. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Abinda ba su zato ba ma sai ya bayyana a gaban Allah nasu na aikin da suka aikata. Kamar yake Allah mai rahama ne da jin kai, ya ba wa bayi damammaki masu yawa na su tuba su gyara. Duk ran da ka tuba ka gaya wa Allah ka daina, Ubangiji subhanahu wataala zai yafe maka. Kuma abin da zaka gani din duka gaskiya ne, ba zalunci. Wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka ba zai taɓa zaluntar kowa ba. Kamar yadda ya faɗa, inna Allah la yuzlimu mithqala dharra.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة.
In kyakkyawa ne fa.
وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Idan aikin mummuna mutum ya yi lada, wato za a rubuta masa zunubi ɗaya na wannan mummunan aikin. Amma in kyakkyawa ne kuma sai a ruɓanya ladan, a ruɓanya, a ruɓanya, a kuma ba shi lada mai girma da ya mafi ƙarfin abin da aka rubuta masa na ruɓanya aikin da aka yi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, Imam Bukhari ya kashi mu'allaqan bi sighatit tamrid. Sannan Imam al-Munziri ya kashi a cikin at-Targhib wa Tarhib wa hassana isnadahu. Dan haka hadisi ne mahfuzun lahu turqun idda, kamar da Imam Zahabi ya faɗa a cikin Kitabul Arsh. Daga Abdullahi ibn Unais, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa yuhsharu an-nasu yawmal qiyamati aw qala al-ibad, za a tashi mutane ranar alkiyama, in ji manzo Allah sama, uratan, gaba ɗayan su tsirara, ghurlan, za a tashe su da loɓa mazajensu. Abinda ake nufi da loɓa su ne a yanayin halittar su kafin a yi musu shayi, kafin a yi musu shayi, kafin a yi musu kaciya. Yawwa, sunan wani lokacin akan saya shi kamar da muka yi ittifaki a wancan lokacin. Ana cewa shayi, ana cewa kaciya, ana cewa sallatu, nan kuma ana cewa kwibu. Yawwa. Abin da yasa shi wancan sunan ake saya shi saboda galibi sunan aikin kenan da aka yi. Yawa, to shi yasa lokacin sai a ɗan saye zancen. Amma shi kuma sha a Hausa shine dukkan abin da yake da da'ira Ko kuma yake da gefe ko makaifa, in aka bi shi za a ce an sha, kamar shan bantai, shan makaifa, shan kaza, shan kaza. Yawa, to a nan za a tashi mutane uratan tsirara, ghurlan da loba a jikinsu, buhuman. Da aka ce buhuman, sai suka ce ya Rasulullahi, wa ma buhuman, ne ake nufi da buhuman? Sai manzo Allah ce laisa ma'ahum shay, za su zo fankan fayau, ba komai a tare da su. Thumma yunadihim bi sautin yasma'uhu man ba'uda kama yasma'uhu man qaruba. Sannan sai ya kira su da wani sauti wanda na nesa da na kusa duka iri ɗaya za su ji wannan sauti. Sai ya ce anal maliku, ni ne sarkin sarakuna, ana dayyanu, ni ne mai sakamako. Wala yanbaghi li ahadin min ahli an-nar an yadkhula an-nar wa lahu 'inda ahadin min ahli al-jannati haqqun hatta aqussahu minhu. Ba kuma zai yiwu a cikin ku a samu wani zai shiga wuta kuma ya zama yana bin haƙƙi a wajen wani da zai shiga aljanna, kuma in kyala wancan ya shiga aljanna da haƙƙin ɗan wuta a kansa ba, sai na karɓan masa haƙƙinsa. Wala yanbaghi li ahadin min ahli aljannati an yadkhula aljannata wa li ahadin min ahli an-nar indahu haqqun hatta aqussahu minhu. Hakanan shi ma ɗan aljannan ba zai tafi aljanna ba in dai akwai wani haƙƙinsa akan a wuyan ɗan wuta, sai an tsaye da ɗan wutar an karɓa wa ɗan aljannan nan haƙƙinsa, shi a ƙara masa azaba, shi kuma ɗan aljanna a ƙara masa rama a cikin aljanna. Hatta latmatu, kai ko da mari ne kai wa mutum. Hala Abdullahi ibn Unais ya ce sai muka ce, kunna muka ce, kaifa wa inna ma na'ati azza wa jalla quratan ghurlan buhman. To ta ya za a yi a karɓi haƙƙi a bayar, alhali za mu je ne muna tsirara da loɓa kuma ba mu da komai, fankan fayau? Sai manzo Allah sun ce bil hasanat was sayyi'at. A lokacin kasuwa za a ci ta kyawawan ayyuka da munanan ayyuka, saboda wala yuzlimu rabbuka ahada, Allah ba zai zalunci kowa ba, Allah zai kwatar wa kowa haƙƙinsa. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tu'addanna al-huququ ila ahliha. Na yi rantsuwa sai an ɗauki haƙƙi an ba wa masu su, hatta yuqadu min ashatil jalha'i li shatil qarna, hatta rago ko akuya ko tinkiya mara ƙaho da ta sha tunkuyi a wajen rago ko akuya mai ƙaho, to sai Allah ya karɓar mata haƙƙinta kafin a gama raba tsakanin bayi. Saboda wala yuzlimu rabbuka ahada. Wannan zaluncin sawa'un na kuɗi ne kaci, ko na mutunci ne kaci, ko amana ce kaci, in dai akwai haƙƙin wani akan ka, to ku daddale da shi tun a duniya. In ba ka ba, ranar alƙiyama fa ba sani ba sa. Inna ma hiya alhasanatu wasayyi'at. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu manil muflis, waye matsiyaci ne? Sai suka ce man la dinara lahu wala mata, wanda ba shi da kuɗi, ba shi da jari, ba shi da kaddara, ba shi da abubuwan da zai kama ya siyar, ba shi da kama siyar, ai shine matsiyaci. Sai manzo Allah ya ce a'a, al muflis man ya'ti yawm al qiyamati bi salati. Ai matsiyaci cikakke shine wanda zai zo ran alkiyama ga shi dai ba abin shi bashin sallah, wa siyamin, ba abin shi bashin azumi, wa sadaqatin, ba abin sa bashin sadaka, ya fidda zakka, yayi komai, amma wa ya'ti qad zalama haza, amma kuma ya zo gashi ya zalunci ne, ya cuci ne, wa shatama haza, ya ɓaci ne, wa akala lahma haza, ya ci naman wani, wa safaka dama haza, ya zubar da jinin wani. Mazala ce fahimta hada min hasanatihi wa hada min hasanatihi, sai a dinga gwanjan kyawawan ayyukansa da yayi, a yi tarabar da su, a ba wancan, a ba wancan, a ba wancan. Fa in faniyat hasanatu, idan gaba ɗaya kyawawan ayyukan suka ƙare, min qabli an yuqda alaihi, kafin a gama masa hukunci, to sai waɗanda ba su samu kyawawan ayyukan ba su kuma ukhidha min sayyi'atihim, sai a ebo zunuban su, fa turiha alai, sai a dinga loda masa, ana lafta masa su. Daga ƙarshe zunubai za su yi mai yawa, fa turiha fi nar, sai a ta sake sai wuta.
Scary.
Shi yasa wallahi amana, cin amana yana ɗaya daga cikin abubuwa na tashin hankalin da mai shi zai tsinci kansa a ranar alkiyama. Sata, mutum ya aje abinsa, baka san wahalar da ya mallaki abin da ya sai wannan abin.
Mutum ya sai takalminsa a bishi har masallaci ya tafi gana da Ubangiji, a ribaci wannan lokacin a ɗauke masa takalmin. Mutum ne zai sai wayarsa, wani da ƙyar da hayya da sala ya samu kuɗi ya tara kuɗin ya sai wayar, amma a samu wani ya saɗaɗo ya yi amfani da damar da yake da ita ya ɗauke masa wayar. Mutum ne ya tara kuɗinsa ya wahala, ya sai kayansa na gini, ya sai fulotinsa, yana tattali, ya ɗauko ma'aikata su yi masa gini, amma su ribaci cewa baya nan, sun manta cewa Allah yana nan, su satan masa bulo ko su satan masa siminti. Mutum ne zai kukuta ya sai abin hawansa, ya kai gyaran abin hawansa saboda wani abu ya lalace, a samu a cire masa wani abu wanda yake mai amfani a jikin abin hawan nasa. Kuma shi ɓarawo saboda tsabagen tsinuwa da lalacewa ya tafi ya je ya siyar da wannan abun a farashi kaskantacce, wulakantacce. Me shi ya zo ya ta nema ma da kuɗi ya rasa. Shi yasa ba za su ma ya tsine wa ɓarawo, ya ce la'anallahu sariq, Allah ya tsine wa ɓarawo. Yasriqul baydata fatuqta'u yadu wa yasriqul habla fatuqta'u yadu. To kuma sannan zai zo ya tarar da kaito a gaban Allah ranar alkiyama. Barayi masu sata, masu yankan aljihu, masu sane, masu ƙwace, masu garkuwa da mutane, masu fashi da makami, masu haurawa gidajen mutane, wallahi duk su ji tsoron Allah, za su gamu da Ubangiji ranar da ba za su iya yin kataɓus ba. Kuma wallahi idan Ubangiji ya danƙe su ba za su iya kwacewa ba. Waɗanda ake yin warkajame da su a cikin dukiyar talakawa, musamman masu riƙe da madafan iko, a dinga kashe mu raba da dukiyar talakawa, a aiko grant, amma mutum ya mayar da grant ɗin ya zama kamar kuɗin gyatuminsa ko gyatumarsa, ya zama shi ke da tunanin wa ya kamata ya azurta, wa ya kamata ya hana. Wataƙila waɗanda ma haƙƙin nasu ne lalla sai su zama nasibin da za su samu ba shi da yawa. Kuɗin da ya kamata a gyara wa mutane wutar lantarki, kuɗin da ya kamata a gyara wa mutane hanyoyi, kuɗin da ya kamata a inganta al'amura na lafiya, kuɗin da ya kamata a investing wajen ilimi tun daga tushe har zuwa ilimin jami'a, kuɗin da ya kamata a inganta yanayin zamantakewa na mutane, housing, saboda shi ba ya daga cikin haƙƙin hukuma domin kiyaye cunkoso wanda zai iya kawo disasters daban-daban, social disasters iri daban-daban. A samar da gidaje ga ma'aikata da masu ƙaramin ƙarfi, a saka tallafi, amma a sakamakon haka sai dai ka dinga ganin waɗansu mutane da suke yin aiki a waɗansu gurare sun fi ƙarfin talauci a daidai lokacin da da yawa daga cikin mutane kuma ba su da. Mutum yana aiki ya kai matakin darakta ko mataimakin darakta, in dai a local government yake, in dai a state yake, kai wani lokacin abin takaici ma har a federal government, in dai ba white collar job ba ne, abin da suke cewa white collar job, sai ka ga larurar naira 500,000 ta lafiya watakila sai dai a mutu, amma ba zai iya yi ba. Maganar jin daɗin rayuwa in ba sa aka ba sai dai ka gani a wata ƙasar ana yi. Malamin jami'a ya kai profesa amma bai tsira da cin bashin naira 10,000 ba, alhali kuma ƙasar tana da arzikin da za a iya inganta rayuwar haka. Akwai ƙasar da wallahi ba wai profesa ba, kana assistant lecturer ma, assistant lecturer, latest mota ne da ake yayin ta kafi ƙarfinta, domin gwamnati ta gama da hanyoyi, ta gama da lantarki, ta gama da subsidy a abubuwa da yawa na abinci da na magani. Yanzu an zo akan luxury abubuwa, an zo an yi subsidizing su masu harkar motoci, an shimfiɗa musu yanayin da za su biya haraji wanda akwai tausayi a cikinsa da hankali. Mu gwamnati ta ɗora musu yanayin da su kuma dole su kula da ma'aikata da kuma talakawa. Sai ga mutum ya je ya karɓi bashin mota ko a jikinsa, kuma an gyara masa hanyar da sai ya daɗe, in dai magana hanya ce, hanya ba za ta kashe masa mota. Amma yanzu akwai hanyoyinmu da in dai ka dingi bin wa'annan hanyoyin, to ka dinga cin injin mota kenan har illa masha Allah. Kaga hanya a lalace a fashe ta shekara 1, shekara 2, shekara 3, kamar ba mutane ne suke mulkar jama'a ba, ba wanda ya waiwaye ta.
Abin takaici, muna jin labari, ko gaske ne ko ba gaske ne, ka ji an ce ai an taɓa ba da kwangilar ta kuma ba a yi ba. Mun sani ba, to wataƙila ko kuma wani yare ne, misali an sa ta a listin kwangila ne ba a fidda kuɗin ba, ko kuma an fara cire kuɗin ma an cinye kuɗin, kuma ƙarshe an zo an sake maimaita, Allahu a'lam. Ko ma me dai, akwai negligence. Wannan kuma zalunci ne. Yanzu war haka ɗin nan, yanayin da almajirai suka shiga a jami'o'i saboda rashin daidaito cikakke da aka samu tsakanin gwamnati da hukumomin jami'o'i, ya sa dole wasu jami'o'in ba su da zaɓin da sai sun laftawa almajirai kuɗin da za su biya, wanda ya huce ƙarfinsu. Da yawa wasu sun haƙura da karatu saboda haka. Al'amura suna ta hayayyafa, suna ta hauhawa, suna ta ƙaruwa a daidai lokacin da talaka yana shan azaba, azaba da raɗaɗi na azaba. Kamata ya ce ka ga shugabanni a firgice, a cikin tashin hankali, kamar yadda muka ga shugaban Italiya lokacin da ake yin corona yana yawo da kafa saboda jama'a sun shiga cikin tashin hankali. Muka ga shugabannin China sun fita hayyacinsu, wanda komai ko kai ne corona ta kama ka, in ka ga halin da shugabannin suka shiga, za ka san cewa suna yin aiki dan kai ne. A daidai lokacin da mu ana tsaka da azabar talauci da rashin tsaro, shugabannin suna bukukuwansu na holewa da jin daɗinsu. Wannan zaluncin wallahi Allah ba zai bashi ba. Dama wanda kafiri ne wuta zai yi kai tsaye, wanda yake musulmi ko ba sai ka yi zanga-zanga ba. Kai in ka so ma ba sai ka ce Allah ya saka ba, shi Allah da ya ka ya san an zalunce ka, zai saka maka. Ci gaba da da'a da biyayya, ka zama ɗan ƙasa na gari, ka sauke kai nauyin da yake kanka. Sannan kai kanka talaka, idan ka ce wai za ka rama zalunci da zalunci, wallahi sai Allah ya gurfanar da kai ranar alkiyama. Ba ruwan Allah da talaucin ka, kakkai zalunci kawai. Ibn al-Qayyim, Allah ya kansa da rama, ce ad-dawawinu inda Allah thalatha. Diwani uku ne a gaban Ubangiji. Akwai diwanin zalunci, diwanin zalunci uku ne a wurin Ubangiji. Akwai diwanin da Allah baya taɓa gafarta shi, Allah baya ɗaga kafa akan wannan, shine mutum ya yi shirka. Akwai kuma diwanin da ba ruwan Allah da shi, ku je ku daddare junanku, shine idan ka cuci wani, ka zalunci wani. To sai kuma akwai diwanin da Allah yakan yafe shi ma ko ba roƙa ba kai ba sai yafe shi ne in ka zalunci kanka. Wannan kai sallah mai kyau sai ma a baka bonus a cikin ladan sallar, a yafe maka wannan zaluncin da kai wa kanka. In kai sadaka sai a goge maka. Amma zaluncin ka zalunci wani, kai ko shugabancin ƙungiya aka baka, kaga aiki ne na addini kuma aiki ne na sa kai, watakila ba sai ana janyo ka kana a'a, ana janyo ka kana a'a, sai ya zama akwai wani abu da ya kamata ka yi domin addinin ya samu ci gaba ko kuma domin mabiyanka su samu sauƙin al'amari, sai ka fifita hutunka. Ba wai ka ci kuɗinsu ba, ka fifita hutunka, wanda ka huta ba sai ka yi wannan abu ba, wallahi ka zalunce su, kuma sai Allah ya tare karan alkiyama ya tambaye ka. Balle kuma a baka jagoranci ka ci kuɗi na banza a jagoranci nan, duk abin da ka ci ko naira ɗaya ce sai Allah ya tsaye da kai ran alkiyama, ya aka yi ka ci wannan naira, ka cancanci ka ci. Akwai wanda suke hikima sai su gyara, su amending ɗin law, a gyara doka, a cikin dokar sai ta yi favoring ɗin masu gudanarwa. Sai ka zo ka tarar da idan structure budget ɗinta ya kai miliyan 10, to sai ya kusan miliyan 8,500 duka za su tafi ne a recurrent expenditures, kuma daga ciki mafi tsoka domin hidimtawa masu riƙe da makamin. Shi yasa akwai mukamin da mu a ƙasar nan in dai har ka same su, to kuma shi kenan kayan kwana da talauci. Amma kuma idan ka duba services ɗin da ake samarwa da 'yan ƙasa a ƙarƙashin waɗannan mukaman, sai ya kulawar ba ta kai abin da ake tanadarwa masu shi ba, tare da cewa duk albashin da ake tanadarwa mutane a ƙasar nan, in gaskiya ake bi, sun cancance shi, watakila ba sun cancanci wani abu sama da shi. Waɗanda ba a bawa ne aka cutar da su. Yanzu ga malamin firamare, yanzu dan kana koyarwa a firamare, ai kamar sana'a kana ne da sana'a, amma dai inda hali ka nemi abin yi, domin wannan dai ba za ta ishe ka ba. To sai dai kuma ka yarda kullum ka dinga rayuwa a ƙasa ƙasa. Kaga malami yana hamma a gaban almajirai, kai ka san ta ɓaci. Yana hamma a gaban almajirai.
Akwai makarantun da ake rahoto ma, Allahu a'lam bi sihhati zalik, dan abincin da yara suke zuwa da su makarantar shi suke dan bubbuɗe, sai yaro ya tara yara, ya dan ɗauki dankali a nan, ya dan ɗauki abin nan a nan, ya dan yi loma ɗaya a nan, haka zai dan samu ya haɗa. In kuwa aka ce gwamnati ta ba da tallafi a ciyar da ɗalibai, to wasu shi kenan arzikin su ya zo. Wannan abin da za a ciyar da ɗalibai, su kuma za su kafa ƙahon zuƙa a kansa, su kuma za su yi nasu. Wannan zalunci ne, kuma Allah ba zai bar shi ba. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah ba zai bar kowa ba sai an caja kowa, an karkaɗe masa komai. Raka mu guji zalunci. In kuma ka san kai zalunci, to ka maza maza ka garzaya ka nemi waɗanda ka zalunta, ka mayar musu da zaluncin da kai musu. Idan baka san inda suke ba, kuma ya zama a al'adance ba za ka taɓa samun su ba, la'alla ko sun mutu ko kai ma baka san su ba, ka dai san akwai wani taron mutane da ka zalunta amma ba ka iya gane su ba, to ka kiyasta abin da ka zalunce su, kai musu sadaka da shi, da zummar kuma kafin ka rasu in dai ka san su ka gane su, za kuma ka sake biyan su, waccan sadakar ta zama taka. Wataƙila sai Allah ya tausaya maka, domin ya zo a cikin Imam Nasa'i ya rawaito a isnadin da la ba'sa bihi insha Allah, a cewa za a zo a tsayar da wanda yake da haƙƙi a gaban Ubangiji da wanda ake bi haƙƙin. Sai shi wanda ke bin haƙƙi ya ce, ya Ubangiji, gashi nan ina bin sa haƙƙin kaza da kaza. Sai Ubangiji ya ce, to biya shi haƙƙin. Sai ce, ya Ubangiji, ba ni da abin da zan bashi. To kaga ya rage saura a ebi kyawawan ayyukan wannan mutumin a bashi, a ba wanda yake da haƙƙin, ko a ebi zunubin wancan a bashi, ko to kuma Allah ya yi niyyar yi wa wannan ɗan rahama, watakila tun a duniya ya yi abin da ya cancanci rahamar Allah. To sai Ubangiji ya ce da wannan wanda yake mai haƙƙin, daga kanka sama. In ya daga kansa sama, sai a nuna masa wata ƙatotuwar aljanna ginanniya, wanda a iya tunanin mutum da aljanna bai taɓa zaton aljanna ta kai haka ba. A ce bai ka gani? Ce, ya Ubangiji, wata aljanna na gani ka ta fariya. Sai ce, to a ganin ka nawa? Ya ce, wannan sai dai wani cikin manya manyan annabawanka, la'alla ko gidansa ne aka nuna mu. Sai ce, to naka ne idan ka yafe masa. Sai ce, yanzu Ubangiji, in na ban masa sai in tafi nan? To na ban masa. Sai Ubangiji ya ce, to yanzu tukuna fara raka shi nasa gidan a aljanna, kai kuma sai ka zo ka tafi naka. To amma ba kowa ne zai cancanci wannan ba sai wanda ya sulhu da Ubangiji. Da haka jama'a, mu bar zalunci. Wannan ayoyin amfanin karanta mana su don mu yi amfani da su. Wala yuzlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba zai taɓa zaluntar kowa ba wajen tauye masa haƙƙinsa ko wajen ɗora masa wani laifi da bai ji ba. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه، أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو، بئس للظالمين بدلا.
To bayan Allah ya gama wannan bayanin na alkiyama, har yanzu dai bai ƙyale mu wajen ƙara nuna mana cewa girman kai da jin ka'isa ba wani abu ne da zai tsinana maka komai a duniya da lahira ba. To sai Allah ya ƙara kawo mana wani abu na wa'azi, tarihin kissar shaidan Iblis kenan da Annabi Adam alaihi salam, wanda da ya ƙara nuna mana cewa wayancan girman kai ne yasa suka ce maza Allah ya kori talakawan nan. Wancan mai gonar girman kai ne yasa shi ya dinga ɗagawa da takama ga wannan talaka. Wannan kenan sai Allah yana mana ga yadda duniya take, ga kuma abin da ya kamata mu fuskanta game da abin da shafi lahira. To yanzu kuma ga wani ma halittar da yawa Allah girman kai, ƙarshe kuma bai ji da daɗi ba, shine Iblis. Sai Allah ya kawo mana wannan kissa wacce Allah ya kawo ta a wurare daban-daban. Allah ya kawo ta a cikin suratul Baqara, Allah ya kawo ta a cikin suratul Hijr, Allah ya kawo ta a cikin suratul Al-Isra, Allah ya kawo ta a cikin wannan sura da muke karantawa, Allah ya kawo ta a cikin, ya ɗan yanko wani abu a cikin suratul Taha an yi bayani. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta a cikin suratu Sad ko? To gaba ɗaya dai abu ɗaya ake bayani akan Irin gwagwarmaya da gumurzun da aka yi da Iblis tsakaninsa da Annabi Adam. Allah ya ce wa if qulna lil mala'ikati isjudu li Adam, ka tuna lokacin da muka ce da mala'iku ku yi sujada ga Annabi Adam. Bayan Allah ya halicci Annabi Adam, ya busa masa rai, ya kuma sanar da shi sunaye, ya tara mala'iku ya nemi su yi bayanin sunayen abubuwan nan, tunda ba amfani suke da su ba, ba su sani ba. Annabi Adam ya san sunayen abubuwa. To sai Allah ya ce usjudu li Adam, ku yi sujada ga Annabi Adam. Malaman tafsiri suka ce wannan sujada ga Annabi Adam sujada ce ne wacce ake kai goshi ƙasa, amma an saka Annabi Adam ne a ƙiblar da za su yi sujadar, amma Allah suka yi sujada asali, to sai ya zama Annabi Adam ne a gaba. To gaskiya wannan magana idan ka ji ta sai ka ga kama akwai nau'i na takalluf, tunda ba ce isjudu ila Adam, ya ce sai dai in an yi tadminin usjudu din mutawajjihina li Adam, kuna masu fuskantar inda Adam yake, ai li makani. Wannan kuma duk taqdiratun baka da buƙatar su, tunda zaka iya kuɓuta ba sai kayi su ba. Wasu kuma suka ce a usjudu li Adam, ku yi sujada ga Annabi Adam. Abinda ake nufi da sujada a nan shine gaisuwa, ku gaishe da Annabi Adam. Domin ai Annabi Yusuf ma haka, wa rafa'a abawaihi ala
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
Haka suka ce wa kharru lahu sujjada din, ai sai suka faɗi suna gaishe shi. To amma shi ma nan waye ce gaisuwar ce? Sujada ce da Allah ya ba mu labari, kuma Allah ne ya yi umarni bisa hikimarsa. La'alla akwai wani saƙo ko wata hikima da Allah shi kaɗai barwa kansa sani, da akwai wani abu da ake so mu gane da manzo Allah ya mana bayani, ko kuma da Allah ya haska mana a cikin siyaƙin malamai sun fito mana da shi. Ya rage sai isjudu li Adama, kawai ku yi sujada ga Annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujada, illa Iblisa, sai Iblis ne kaɗai bai yi sujada. Wannan illa Iblisa, illa harfin istisna, Iblisa mustasna ne bi illa, wanda al-istisna kuma shine ka ambaci waɗansu abubuwa, sawa'un waɗanda ka nassanta su ko kuma waɗanda za a iya fahimtar su a cikin zance da wani hukunci, sai ka kawo adatul istisna, sai ka waro ɗaya daga cikin abubuwan nan, sai ka aza sunansa a gaba don ka nuna shi baya cikin wancan hukunci. To shi istisna'i kala biyu ne, akwai munqati, akwai muttasil. Al-istisna'ul muttasil shine ya zama da al-mustasna da al-mustasna minhum duka abu ɗaya ne. Kamar misali in ce duka 'yan agaji sun halarci buɗe tafsiri in banda wani, to ya zama wanan shi ma ɗan agaji ne. Wannan shine al-istisna al-muttasil. Al-munqati kuma shine ya zama al-mustasna minhu, al-mustasna ya zama laysa min jinsil mustasna minhu. Misali, dama asali shi wannan ɗin ba a cikin wa'ancan yake ba, daban yake, kawai dai siyasar zance ce ta sa na haɗa su. Kamar misali in ce duka 'yan agaji gaba ɗaya sun halarci karatun Malam Kabiru Gombe banda Sheikh Abdullahi Bala Lau. Wannan ba istisna'i ba ne? Amma shi Sheikh Abdullahi Bala Lau ɗan agaji ne? Sai dai ta wata fuskar, amma dai a ma'anar agaji da muke faɗa shi shugaban ƙungiya ne. To sai zama wannan al-istisna'ul munqati ne. Kamar misali ka ce nama jami'u ahlil baiti illa al-himar, duka 'yan gidan sun yi bacci banda jaki. Kaga shi jaki ai ba ɗan gida ba ne, shi dabba ce a gidan. Wannan muttasil ne ko munqati? Munqati ne. To wannan falsafar istisna'i kenan. Hukuncin istisna'i kuwa wannan mas'ala ce ta nahu, ba sai mun buɗa ta ba. Akwai lokacin da ya zama mustasna minhu mazkur, akwai sanda zai zama mustasna minhu ghairu mazkur, akwai sanda zai zama al-kalamu musbat, akwai kuma sanda zai zama al-kalamu ghairu musbat. Yaushe ake masa nasaba, yaushe ake masa rufu'a, wannan duka ba shine ke da mahimmanci wajen fito da ma'ana ba.
Abin da yasa na kawo wannan dan mu fahimci fasajadu, duk sai suka yi sujada, illa Iblisa, Iblis ne kadai bai yi sujada ba. Kana minal jinni, shi Iblis ya kasance yana cikin halittun da ba a ganin su da ido. Fa fasaqa an amri rabbih, saboda haka sai yayi bore, ya fice daga cikin umarnin ubangijinsa, ya fasikanci, ya kiyaye ubangijinsa. Afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni? To yanzu sai ku riƙe shi da shi da zurriyarsa su zama masoyanku da za ku taimake su a cikin al'amuransu, ku ƙyale ni da addini na. Wahum lakum adu, kuma bayan shi din da zurriyarsa maƙiyanku ne. Wannan ya dace? Allah ya ce to ko in har aka yi haka an yi zalunci. Bi isa na badalan, tir da musanyi da azzalumai suka karɓa, suka ba da abin da ya kamata, suka karɓi wanda bai kamata ba. Ya za a yi ka saki Allah ka kama shaiɗan? Ya za a yi ka saki hanyar Allah ka kama hanyar Iblis? Ai kai ma ka san ka samu musanya wanda yake ba riba a cikinsa. Mu dawo kan aya. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa kana min al jinni. Anan an ce kana min al jinni, amma a duka rabuwar su labaran ba inda aka ce kana min al jinni. Fasajadu illa Iblisa aba, fasajadu illa Iblisa lam yakun min as-sajidin. To wannan aya sai ta fito ƙara ta ce kana min al jinni, ya kasance yana cikin aljanna. Da wannan sai malamai suka ce to shin Iblisu dama ba mala'ika ba ne asali? To in ba mala'ika ne asali ba, me mafarin qulna lil mala'ikati usjudu li Adam? To a nan dai akwai qaulani li ahli al-ilm, maganganu biyu ne na malamai. Magana ta farko, magana ta jamhara min al-ulama, wanda suka tafi akan cewa Iblis dama tun halittarsa ba al-mala'ika ba ne, aljani ne da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi a cikin duniyar mala'iku, saboda a lokacin ba wani aljani sai shi kaɗai. Kuma an yi shi ne dama don ya zama shi ne uban aljanu gaba ɗaya, uban shaiɗanu. To dama kuma sama ai ba iya mala'iku ba ne, akwai Lauhul Mahfuz, shi ma halitta ce, akwai al'arshi, akwai kursiyu, akwai alƙalami, akwai mala'iku, akwai shaiɗan. To don haka to shi shaiɗan ya fi kusa da jinsin mala'iku, saboda shi an halicce shi ne da wuta, su kuma mala'iku an halicce su da haske. Kaga akwai kusanci tsakanin unsur na wuta da haske, bal ma akwai inda aka koma za ka ga duka unsur ɗaya ne. To da haka shi yasa sai ya zama abin nan Iblisu ba tare da Lauhul Mahfuz yake ba, Iblisu ba tare da alƙalami yake ba, Iblisu ba tare da kursi yake ba, sai zama yana tare da mala'iku waɗanda watakila zai iya zama ma a irin tsarin gininsu, sai dai kawai bambancinsu na asalin halitta, tunda su mala'iku ba su da sinadarin haihuwa, shi kuma shaitan yana da sinadarin haihuwa domin yana da zurriya, tattakhidunahu wa zurriyatahu. To tunda yana cikin su sai ya zama ɓannar lafazi ne a ce lokacin da muka ce da mala'iku kuma da shaitan, tunda already an san yana cikin su, kawai aka ce kulna lil mala'ikati, to an gane cewa ai a cikin mala'iku akwai wanda kullum yana tare da su, wanda shi dama ba shi ba ne. Wannan shine fassarar da da yawa daga cikin malamai suka yi, wanda an samu daga cikin magabata wanda suka tafi akan wannan ra'ayi. Akwai Sa'ad ibn Mas'ud, akwai Ibn Zaid, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Ibn Shihab az-Zuhri, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Shahr ibn Haushab, da kuma da yawa daga cikin manya-manyan malamai. A cikin malamai marubuta tafsiri akwai Ibn Hazm, Allah ya kansa da rama, yayi ma maganganu masu ƙarfi lokacin da ya zo yana a cikin Alfisal, lokacin da ya kawo wannan kissa kan cewa Iblis ba mala'ika ba ne, ba aljani ne. Sannan Zamakhshari a cikin Al-Kashshaf da Baidawi a cikin wannan ɗinsa tafsirinsa tafsirul Baidawi, Ibn Kasir, Muhammad al-Amin Shankiti a nan yana da maganganu da yawa, lokaci ba zai bari ba, na so da na karanta mana maganganun Muhammad al-Amin Ash-Shankiti.
Wannan duk sun tafi akan cewa shaiɗan dama bai taɓa zama mala'ika. To amma akwai mutanen da su kuma suka tafi akan cewa a'a, Iblis mala'ika ne. Asali Allah ya halicce shi ne a mala'ikansa. Bal ma a cikin mala'iku babba ne, yana ma da portfolio, wani ɓangare da aka ba shi yake kula da shi a cikin mala'iku. Jagora ne, asalin sunansa wai Azazil. Sheikh Muhammad Al-Amin ya ce wannan yana cikin Isra'iliyat, wai sunansa Azazilu. To don haka sai ya abin da Allah ya fushi da shi. Wannan girman kan da ya sai Allah ya fushi da shi, sai Allah ya kore masa wannan sifar ta mala'iku, kuma sai aka ba shi jarabawa ta ya zama zai iya haihuwa. Da duk wanda ya zama zai iya haihuwa ya shiga cikin jarabawa, domin in dai zai haihu to zai nemi abin da zai ci, zai nemi inda zai zubar da abin da ya ci din, kuma zai bi abin da zai ci. Wato larurori dai da yawa na rayuwa suna tattare da wanda yake haihuwa. Shi yasa mala'iku ba ruwansu, su ibada suke, ba su da son zuciya, ba su saɓan Allah. Iya abin da aka ce musu saboda ba sa ci, ba sa sha, ba su da ciki, ba su da baki, ba su da wurin kasayar da abu a karmakumullah. To shi kuma shaidan sai ya zama yana haihuwa. To shi yasa Ibn Hazm yake cewa idda'a qaumun anna Iblisa kana malakan fa'asa. Wai wasu suna ikirarin cewa Iblis mala'ika ne sai ya saba wa Allah. Wa hasha lillahi min hada, Allah ya kiyaye a ce Allah ya halicci wani mala'ikan da zai saba masa. Lianna Allah ta'ala qad kazzaba hadha al-qawl bi qawlihi. Shi Ibn Hazm kusan yana ga cikin malamai kawai ba sakwace ne, yana da faɗin gaskiya, ba ruwansa da waiwai dan wani zai ji ba daɗi a faɗa masa gaskiya. Gaskiyarsa yake faɗa, yake cewa kazzaba hadha al-qawl, Allah ya ƙaryata wannan zance bi qawlihi illa iblisa kana min al-jinni. Kuma Allah ya ce afatattakhidunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni. Yaushe mala'iku suke da zurriya? Ai ba su da zurriya, wala zurriyata lil mala'ikati. Wa bi qawlihi innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Wa bi ikhbarihi annahu khalaqa iblisa min nari samum. Wa sahha an nabi sallallahu alaihi wasallama annahu qala khuliqat al mala'ikatu min nur wan nur ghayr an-nar bila shakk. Fasaha anna al jinna ghayru al mala'ikati wal mala'ikatu kulluhum khiyarun mukramuna بنص القرآن والجن والإنس فيهما مذموم ومحمود. Mutane ko da aljanu akwai waɗanda za ka yi ba, akwai waɗanda za ka kushe. Mala'iku kuma dukkan su zaɓaɓɓu ne, ba wani wanda za ka kushe a cikin mala'iku. Wannan haka ya faɗa a cikin Alfisal, littafinsa na ƙungiyoyi da addinai da yake bayanin su, fil Milal wan Nihal. Al-Imam al-Baghawi da Imam al-Qurtubi suna cikin malaman da suka tafi akan cewa lalle Iblis din yana cikin mala'iku. Shi yasa kakka yi saurin jingina magana zuwa ga zalunci ko kuma jahilci. In ba ka ba sai ka zo ka tufaja da wani ɗaya daga cikin manya-manyan masu tsoron Allah masana da ya tafi akan haka. Imam Sam'ani da Ibn Jarir duk suna cikin wanda suke ganin cewa Iblis yana cikin mala'iku. Ibn Jarir kuma kasan shine kabirul mufassirin, amma wa in kana kabirul mufassirin, a nan hujjar wancan malaman ta fi ƙarfi fiye da hujjarsu. Shi yasa daga cikin ilimin tafsiri, tafsiri ba wai ka ja baki kawai ka fassara ba, akwai inda dole sai ka yi tarjihi na ma'ana. In an zo an ce kaza, an ce kaza, ana so ka tsaya akan me Allah yake nufi. To sai ka yi amfani da abubuwan da Allah ya baka wajen rinjayar da abin da shi ne ya fi kusa da shari'ar Allah, tare da rintsa idan ka gabaran cewa wannan ra'ayin na wane da wane, ko da ya zama na wane da wane, to wane da wane sun kawo hujjar da tafi ƙarfin ta wane da wane. Nama kuma shi Ahlus sunna ba mutane yake bi ba, dalili yake bi. To Imam al-Baghawi da Qurtubi ma sun danganta wannan ra'ayin na cewa Iblis mala'ika ne, sun jingina shi zuwa ga jamahir na malamai. Amma duk wanda yake son ƙarin bayani ya koma cikin Adwa'ul Bayan na Muhammad al-Amin Shanqiti, zai samu maganganu masu gamsarwa da kuma daɗaɗa zuciya. Illa iblisa kana min aljinni, sai Iblis ya kasance min aljinni, a cikin aljanu. Su abin da isa suka ce, suka ma daga cikin dalilan da suka kafa na cewa Iblis mala'ika ne, sai suka ce ai aljinnu, aljim wan nun Madda ce da take nuna koyayyen abu. Shi yasa kuka ji a fassar a tarjamar farko na ce kana min aljin, yana cikin waɗanda ba a gani. Saboda duk kalma in kaga jin jimun jin ƙarami ɗin nan da nunun a haɗe, to ka manta da abin da yake bayan ta ko gabanta, in dai root ɗinta jimun da nunun ne, to za ga akwai rashin ganin abu. Daga nan aka samu aljunna, garkuwa wacce take kare ka baka ganin ta. Daga nan aka samu aljanan, shine zuciyar da take lulluɓe a tsakankanin ƙirji. Daga nan aka samu aljanin, jaririn da yake rufe a cikin cikin mahaifiyarsa. Daga nan aka samu aljanna, gonar da take lulluɓe da katangu da kuma ganyaye na itatuwa. Sannan daga nan aka samu wato daga nan aka samu duk dai asalin ka koma kamar da Ibnu Faris a cikin Mu'jam Maqayisul Lugha ya kawo ishtiqaqat na aljanna din, kuma ka koma ma'ajin ma na lugha zaka ga sun kakkawo wannan. Sai zama su ma mala'iku ta wani ɓangaren istajannu, ba a ganin su, kamar yadda aljannu ma ba a ganin su. Dukkan su spirit ne, da abin da ke spirit kuma za a iya kiransa jinnu a lugha. Sai suka ce da haka zancen Allah kana minal jin, dama yana cikin wanda ba a ganin su, wannan daidai ne. Amma na gaya muku arraji shine waccan magana ta asali da muka faɗa. A hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Ummu na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa an halicci mala'iku daga haske, kuma an halicci aljanu daga asalin yunƙu na wuta. Wa khuliqa Adamu mimma wusifa lakum, shi kuma Annabi Adam an halicce shi da abin da aka kwatanta muku, shine ta. A wannan hadisin nassi ne karara insha Allah da yake nuna cewa shi Iblis an halicce shi da wuta, su kuma mala'iku da haske. Wannan ya nuna Iblis daban, mala'iku daban. Kuma da hujjojin da Ibn Hazm ya kawo a cikin Alfisal sun isa su ƙara tabbatar mana haka. Fa fasaka an amri rabbih, sai ya fita daga umarnin da Ubangiji yayi, ya kiye masa da'a. Fasikanci shine barin yi wa Allah da'a, komai kankantar ta zai iya zama fasikanci. Da haka duk mutumin da ya bar da'a wa Allah ya aikata sako, to ya aikata fasikanci. Sai dai sunan yakan zama lazim ga mutum idan ya zama aikin nasa ya girmama ko kuma ya zama ya nace wa aikin. Shi yasa a cikin ayar can da aka ce in ji abun fasikun, ana nufin wanda duk zai iya yin ba daidai ba. Ba wai sai mutum ya zama fitacce a aikata fasikanci sannan ne in ya zo maka da labari zaka nemi tabbacin labarin ba. Kowane mutum, domin kaga ai ta ma sauka aya ne akan Uqbatu ibn al-Walid, al-Walid ibn Uqba, Allah ya ƙara da a gare shi, da ya aikata wani kuskure sai Allah ya gyara kuskuren ya saukar da kuma wannan ayar dan ya zama ka'ida ce cewa duk wanda ya zo maka da abu ka tsaya ka bincika. Sai yasa wasu 'yan Shi'a suke amfani da wannan wajen sukar su ce ai Allah ya kira shi da suna fasiki, alhali kuma ana nufin akwai ƙabiliya na fita daga dokar Allah akan duk wanda ba masumi ba. Saboda duk wanda ba masumi ba, wannan lafazin zai kad yasduqu alaihi, sai dai la yakunu lahu laziman in ba abin ya zame masa sifa ba ko kuma aikin da ya aikata ya munana. Afatattakhudunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu, bi'sa lil-zalimin badala. Tir da abin da azzalimai suka ɗauka a matsayin musanya da canji, suka bar Allah suka bar kuma hanyar Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya fahimtar da mu littafin sai ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka bayar Allah ya ba mu ladan sa, wannan muke kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.